Sannun ku dai jama'a, barkanmu da shigowa sabon shirin na 77%.
Hello, lovely people. Welcome to another edition of the 77%, the show for Africa's youth majority.
Shiri mai farin jini ga mafi yawan matasan Afirka.
I am Eddie Micah Jr.
Sunana Ed Mike Jr. A cikin shirin namu na yau za mu yi magana ne akan batun auren yara.
Now, on this episode, we want to address the issue of child marriage. The UN defines child marriage as any formal marriage or informal union between a child under the age of 18 and an adult or another child.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana akan auren yara da ƙulla alaƙa aure ko kuma zama irin na aure tsakanin yaran da ba su kai 18 ba da kuma babba ko kuma wani yara. Masana sun ce akan barazana ce ga rayuwa da lafiya da kuma makomar yaran a faɗin duniya.
Experts say this threatens the lives, well-being, and futures of girls around the world. Now, most countries with the highest number of child marriages are in Africa.
Akasarin ƙasashen da suka fi yawan adadin yawan yara a Afirka a Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan kaso 41 cikin 100 na 'yan Afirka ana aurar da su ne kafin su kai 18.
According to the UN, about 41% of girls in Africa marry before reaching the age of 18.
A ƙasar Zambia, ba abin mamaki ba ne a ce a aurar da 'yan mata kuma su samu ciki kafin su cika shekaru 16.
In Zambia, it's not unusual for girls to be married and become pregnant before their 16th birthday.
A muhawarar kan titi, mun tattauna batun auren yara a Zambia da kuma irin matakin da ake ɗauka.
On the street debate, we discuss child marriage in Zambia and how it's being addressed.
Hello, very breezy by the way, but we are in Katole in rural Zambia, some 2 hours drive away from the capital, Lusaka.
Barkanmu dai, ana iska sosai, amma ga mu a Katole, wani ƙauye ne a Zambia. Tafiyar awanni 2.5 ne a mota daga Lusaka. Kuma Zambia na ɗaya daga cikin ƙasashe 12 da suka fi yawan aurar da yara a ƙananan shekaru.
Zambia, by the way, is one of 12 countries recording the most high prevalent cases in child marriages. Some 29% rate account for children being married off for various reasons, especially in rural areas like where we are in right now.
Bincike ya nuna cewa kaso 29 cikin yaran na aurar da su ne saboda wani dalili na daban, musamman a wuraren karkara irin wanda muke ciki a halin yanzu.
Today, we're here to understand their stories behind those numbers and the realities on ground.
A yau mun zo nan ne don mu ji asalin labarin su da kuma ba'asin ƙididdigar da muka ji da kuma zahirin abin da ke faruwa.
And I'm going to start off with Suzo, who works with an NGO, and of course, you're also very involved in sensitizing grassroots communities.
Bari na fara da Suzo, wacce take aiki da wata ƙungiya mai zaman kanta. Ƙwarai kin kasance cikin yunƙuri na wayar da kan jama'a, ki yi mana bayani game da auren wuri a halin yanzu a cikin ƙasar Zambia.
Tell us about the situation of child marriage in Zambia right now. What we found on the ground that is the major cause, number one, is the poverty levels.
Abin da muka gano a halin yanzu da ke haddasa wannan, na ɗaya shine talauci.
The poverty levels are so high that people simply cannot afford to provide for their children.
Akwai tsananin talauci sosai da sosai. Hatta kai mutane ba su iya kula da 'ya'yansu sosai ba. Shi yasa a tunaninsu da zarar yarinya ta fara al'ada, abin da ya fi dacewa da ita shine su nemo mata miji su aurar da ita.
So once a girl child reaches puberty, they feel the best way is to get her married. And of course, we have Madam Bridget, who is the director of Children Development at the ministry.
Haka ne, kuma ga Madam Bridget, wadda ta kasance darakta ce ta ci gaban yara a ma'aikata. Ko za ki iya ba mu takaitaccen bayani game da abin da yake faruwa?
And so if you're just going to give us a brief overview of what the actual situation is in terms of numbers on the ground and why child marriage is mostly predominant.
Har ma da ta fuskar ƙididdiga da kuma dalilin da ya sa auren wuri ya zama ruwan dare a halin yanzu.
In terms of numbers, I would say that since 2015, when the whole awareness broke out, we were at 42% as a country.
Ta fuskar ƙididdiga, zan iya cewa tun shekarar 2015 da aka fara yunƙurin wayar da kai, ƙasarmu ta kasance mai matakin kaso 42 cikin 100. Amma ta hanyar yunƙuri da muke aiwatarwa da al'umma tare da abokan hulɗarmu, yanzu ƙasarmu ta sauko sosai ta zama kashi 29.
And through the various interventions that we've done with communities, with our partners, we've come down to 29. Yeah. I'll come back to you. Let me just come to Sister D very quickly.
Zan dawo gare ki. A gurguje bari na dawo ga Sister D. A Sister D, kina yin kira ne da a dandatse duk namijin da ya ci zarafin ƙaramar yarinya.
Sister D, you're calling for the castration of any man that abuses a child.
Shin hakan bai yi tsauri da yawa ba?
Isn't that harsh enough?
Me yasa kika yi wannan kiran?
Why do you want that? It has to be harsh.
Dole ya yi tsauri.
It has to be harsh.
Dole ya kasance mai tsauri.
Why would somebody sleep with a child?
Don me yasa mutum zai kwanta da ƙaramar yarinya?
I'm a mother, and the thing that I felt, if somebody abused or defiled my daughter, I would castrate them.
Ni uwa ce. Idan wani ya ci zarafi ko ya keta haddin 'yata, sai na dantsatse shi, kuma ina kan bakata.
I still insist on that.
Bana an yi mata aure ne a lokacin tana shekara 15 da haihuwa.
Anna here was actually married off at the age of 15, by the way. Vanna, tell us, what was the situation like for you?
Faɗa mana Bana, ya yanayin ya kasance gare ki?
What led to your marriage at that age?
Me ya faru aka aurar da ke a wannan shekarun?
Na yi aure ne saboda talauci.
I got married because of poverty. Did you want it or were you forced?
Ke kika so hakan ko yi miki aka yi dole?
I wanted it.
A'a, ni na so haka.
Wato ke kika so a miki auren?
So you wanted to be married?
Eh.
Yes. Do you feel that you still want to be married, or you would have wished a different situation for you at that age?
Shin har yanzu kina jin hakan daidai ne ko kina jin dama ba haka yanayin kasance a gare ki a wannan shekarun ba?
I don't want to be married anymore.
A'a, ba zan so a ce ina da aure ba.
Why?
Me yasa ba kiya so a ce kin yi aure?
Why don't you want to be married anymore?
Saboda na yi ƙanƙanta da yawa a lokacin kuma sai doka ce ta raba auren.
Because I am too young to be married and I was taken out of the marriage by the authorities.
Corinne, shekarunki 15, haka ne ko?
Corinne, you are 15. Is that correct? The same age that Vanna got married.
Kamar shekarun da aka aurar da Bana kenan.
At this age, would you want to be married?
Shin a waɗannan shekarun za ki so ki aure?
Gaskiya ni daga wurina zan ce a'a, saboda a matsayina na matashiya na yarda da cewa akwai abubuwan da suka fi yin auren wuri muhimmanci a rayuwa.
I think for me personally, I would say no, because being a girl child, I believe to say there is more to life than getting married at a very young age.
Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba na son auren wuri shine haɗarin da zan fuskanta ta hanyar lafiya, sannan kuma da tashin hankalin da zan iya fuskanta a cikin auren nawa.
One of the reasons why I wouldn't want to get married is there are health risks that I would face in marriage and also violence that I would face in marriage. But let me come to you, Suzio.
A bari na dawo gare ki Suzo, ke ma kina aiki tare da waɗannan yara kuma ƙarfafa musu shine mafi a'ala.
You're also working with these children. Empowerment is very much key. But let's also understand the circumstances here.
Amma ya kamata mu fahimci abin da ke faruwa a nan. Na fahimci har kabarurruka akwai na yaran da aka yi wa aure.
We understand that there are even graveyards for children who are married off.
Me za ki iya cewa game da wannan a matsayinki na mai kare haƙƙin yara?
How do you see that as a child right advocate?
A tunanina wannan lamari ne mai ban takaici.
I think that's a very, very sad situation. I would consider Zambia a very deadly place to raise a child in.
Zan ɗauka cewa Zambiya mummunan waje ne da yaro zai iya tasowa. Labari ya zo mana cewa akwai wata ɗariƙar addini da ta yarda kuma take ƙarfafa auren yara ƙanana.
It came to our attention that there's actually a religious sect that believes and condones marrying off of children, very
The religious leaders themselves are actually becoming advocates.
Shugabannin addini da kansu sun fara zama 'yan rajin kare hakkin ɗaya daga cikin abubuwan da suka fara yi.
One of the very first things they do before they even begin their services is to speak against
Kafin ma su fara yin komai shine suke jan hankali akan illolin auren yara.
Yayi, za mu zo ga wannan.
I'll come there, but let's also come back to you.
Bari na dawo gare ki. Ta fuskar doka da ta shafi auren yara a wannan ƙasar taku, kuna da rubutattu da kuma tsari na al'adu.
In terms of really the laws that ban child marriage in the country, you have your statutory laws, you also have your customary laws, but are they very much aligned?
Amma shin suna daidaito a kan shekarun da ya cancanci a yi aure a wannan ƙasar taku ta Zambia?
And what is really the age for marriage here in Zambia? Okay, the law now, as I speak to you, under the Children's Code Act, are aligned.
To, a halin yanzu dai akwai dokar kare ƙananan yara, tsarin al'adu da rubutacciyar doka duk sun hana aurar da yara.
When the code prohibits child marriage, it's customary and statutory.
Don haka wannan dokar ta shafe dukkan wata doka game da aurar da ƙananan yara a halin yanzu, wacce ta yi magana akan auren al'ada.
So that law will superintend over all the laws that talk about child marriage.
Amma har yanzu akwai al'ummu da ke bin wannan tsohon tsarin naku na al'adu, duk da cewar kamata a ce dokar ƙasa gaba take da tasu dokar.
But you still have the communities that are actually banking on these customary laws, even though the actual law, the statutory law should supersede all other laws.
Amma idan irin haka ta faru, wane mataki kuke ɗauka a matsayinku na gwamnati?
But then when situations like this happen, then what action do you take as a government? As government, there's a punitive that comes with that.
To a ɓangaren gwamnati dai da akwai hukuncin da aka tanadar game da wannan.
For example, under the Education Act, we are mandated to arrest a person who takes out a child out of school to get them into marriage for 15 years maximum.
Alal misali, ƙarƙashin dokar ilimi, an ba mu damar ɗaure duk wanda ya fitar da yaronsa daga makaranta ya yi masa aure har tsawon shekara 15, to zai fuskanci hukunci.
They can go in for that.
To bari na dawo ga 'yar sanda.
Let me just come to the police officer. Do you actually arrest people?
Shin da gaske kuna kama mutane?
Ƙwarai kuwa muna yi.
Obviously, we do. That's our duty.
Aikinmu ne aiwatar da doka.
We enforce the law. How are children getting married?
Ta yaya ake yin auren?
Is it actually their fellow peers or these intergenerational marriages that is happening?
Shin sa'anninsu ake aura musu ko kuma waɗanda suka girme su sosai ake ba su?
Yawancin yankunan karkara ana aurar da yara ne ga maza masu shekaru sosai bakacin sadaki, kuma za ki ga cewar yawancin irin hakan iyali ne ke da rayuwa cikin talauci, don haka suna yi ne don su fita daga talauci ta yadda za su rage nauyin ciyar da wasu daga cikin 'ya'yansu su kuma samu wani ɗan abu a hannunsu.
Usually you find in peri-urban setups, children are married off to older men for exchange of dowry. And this is the case where you find families are living in poverty, so they want to be helped out of poverty. So they let their children go in order to reduce the number of feeding and also to just get some income from that. And I think where we need to start is actually change the term from child marriage.
Kuma a tunanina abu na farko da ya kamata a gyara shine sauya sunan, wato daga aurar da yara, saboda ko ma'ana babu a ce yaro za a yi wa aure, saboda aure na da alaƙa da zamantakewa tsakanin mutane manya da ke da ikon yin hukunci tsakaninsu, kuma mutane da suka san me suke suka sanya aure yake, sannan suka san zamantakewa ita auren kanta.
Because how is it making sense a child getting married? Marriage was supposed to be a union, is supposed to be a union of people older, able to make decisions and are physically able to give, people who are actually able to make sure that they live to the term of marriage itself and everything it requires.
Kuma ina so na ƙarin bayani a game da abin da 'yar sandan nan ta faɗa.
And I'd like to also just add a comment to what the policeman had said.
Abin da 'yan sanda a Zambia ke yi na da ban mamaki.
It's very interesting what policemen in Zambia are doing.
Sai ki ga irin wannan magana ta taso, irin idan kes ɗin fyaɗe ne ya faru da yarinya, sai su kama wanda ya aikata laifin, amma ba za a riƙe shi na tsawon lokaci ba, ba za a jima ba, sai ka gan shi yana yawo a tituna.
So you find that when something like this comes up, maybe there is a defilement case of a child or something has happened, they'll arrest the person. Yeah? But then they'll only be in custody for a short period.
Ki ga abin mamaki, sai ki ga yana ta yawonsa babu ruwansa.
Next thing you see, the person is out roaming on the streets. Now, can you imagine how that is dragging us back in the fight against, trying to make sure that child marriages are abolished?
To kin ga hakan ci baya ne gare mu cikin yaƙin da muke na ƙoƙarin ganin an daina aurar da yara ƙanana a wannan yanayin.
Very interesting point, Catherine, of course.
Tabbas wannan batu ne mai mahimmanci, Catherine.
Even marriage, child marriage is a case of defilement.
Ƙwarai, tun da hatta auren yara ƙanana laifi ne na cin zarafi, shekaru nawa ne sai mutum ya kai yake iya amincewa da mu'amalar kwanciyar aure a Zambia?
At what age do children before people give consent to sexual activity in Zambia?
Yawwa, bisa ga tsarin laifuka a sashi na 138, cin zarafi shine yin ma'amalar kwanciyar aure da yarinya 'yar ƙasa shekaru 16.
Okay, so according to the Penal Code, section 138, defilement means having unlawful carnal knowledge with a girl below the age of 16.
Shekaru 16.
16 years, but then what is the marriage?
To idan haka ne, daga shekaru nawa ne mutum zai iya aure ta fuskar dokar ƙasar nan?
What's the limit for marriage looking at the statutory law?
Yawwa, to in dai magana aure ake yi a bisa doka, to shekaru 21 ne zuwa sama.
Okay, so when it comes to statutory or civil marriage, it means 21 years and yes.
To amma ni abin ya ci karo da juna, saboda idan an ce aure sai an kai shekaru 21, amma kuma za a iya yin mu'amalar kwanciyar aure a shekaru 16, amma kuma ta wani ɓangaren za ki iya yin aure idan kin cika shekaru 18.
But I find it a little bit conflicting because if marriage is set pegged at 21 years and then you can consent to sex at 16 years, but at another way, I also see that 18 years, yes, you can marry at the age of 18 years in another case.
To akwai ruɗani cikin dokokin naku gaskiya. Ta yaya kike fassara wannan a matsayinki na mai kiyaye doka?
So there is sort of a confusion in your laws here.
Muna buƙatar ƙarin bayani a matsayinki na 'yar sanda a ƙasar Zambia.
But how do you interpret this as police officers?
Okay, the way she mentioned, we have a statutory civil marriage, and then there's also a customary marriage.
Yawwa, kamar dai da ta faɗa, muna da aure na shari'a, sannan kuma muna da aure na al'ada.
So according to customs, customs differ from one place to another.
To a aure na al'ada, al'adu suna bambanta ne da wuri.
So some consider a girl ready for marriage as long as they reach puberty, obviously.
Wasu sun yarda da cewar mace tana isa aure ne da zarar ta ga al'adarta. To gaskiya a nan ne ƙalubalen yake.
Yes, so that's where the challenge is.
You wanted to add something?
Kina so ki ƙarin bayani?
Kwarai da akwai lokutan da yara, musamman yara mata, da suke yarda su yi aure.
There have been instances where children, especially girls, do get married willingly. So this happens when they have a boyfriend or a sugar daddy.
Irin wannan yana faruwa ne idan suna da saurayi ko wani babba da suke soyayya. To irinsu da ke makaranta, musamman makarantar kwana, da yawa iyayensu na tunanin 'ya'yansu suna makaranta, amma suna gidajen maza.
So instead of being in school, especially those in boarding schools, the parents think they're in school, meanwhile they are at the guy's place, at the boy's place.
Da haka abin yake juyawa ya koma aure, saboda iyaye ba sa so 'ya'yansu su ja musu abin kunya.
And it ends up being a marriage because parents don't want the child to bring shame to the family.
Haka za su zamo kamar masu aiki a gidajen maza.
They end up being more like a maid.
Su ne da girki da aikace-aikace. Kuma daga baya waɗannan mazan da suka yi musu alkawarin aure za su zo su ringa lakaɗa musu duka.
They end up cooking, cleaning, and also being beaten by the same man who promised them marriage.
Daga ƙarshe kuma sai abin ya zo ya juya su koma
At the end of the day, they become more like a
Sai su ji kamar ya zama musu wajibi ne sai sun yi aure. To hakan shi ke sanyawa su nemi yin auren da kansu.
Suzo, bari mu magana daƙilewa da ake ta fuskar jinsi. Yaya tasirin fifikon da ake bawa maza yake al'ummar Zambia? Saboda kamar da akwai rashin daidaito na ƙarfin iko a nan.
Ƙwarai kuwa, musamman a wuraren karkara, saboda adalce, namiji shine wanda aka fi sani da shugaba a cikin gida. Kuma shine yake da damar da zai yanke hukunci, yayin da ita mace ba ɗauke ta a bakin komai ba, ba ta da ta cewa. Amma a yanzu da zuwan dokokin kare hakkin daidaito na jinsi, abubuwa sun fara sauyawa kaɗan-kaɗan, da akwai ƙungiyoyi irin ƙungiyoyin nema wa yara kare hakkinsu da sauransu. Akwai ƙungiyoyin da suke zuwa ƙauyuka domin wayar da kan mata. Ire-iren irin wannan ƙungiyoyin su ne suke shiga ƙauyuka da lunguna da saƙuna domin su wayar da kan mata, domin su nuna musu suna da 'yanci kuma su san kimar su suma. Sannan san cewa za su iya zama wani abin a cikin rayuwa ba tare da an daƙile su ba.
To Mulemwa, abin da Suzo ke ƙoƙarin faɗa shine aikinka a matsayinka na mai kare haƙƙin yara yana karɓuwa yana kuma tasiri a al'umma, haka ne?
Kwarai, haka ne. Wata matsalar da nake so na yi magana a kai ita ce, ganin yadda maza ke da mata fiye da ɗaya ko mace da maza da yawa a ƙasar nan, to mu a matsayinmu na yara muna koyo ne daga abubuwan da muke gani. Sai ka ga uba yana auren mata biyar, kuma mafi ƙarancin shekaru a cikinsu ita ce mai shekaru 18. To hakan na nufin yaro ma idan ya taso haka zai yi. Don haka ina tunanin wannan ɗaya ne daga cikin matsalolin da ake fuskanta.
Wannan wani abu ne mai muhimmanci, amma bari na dawo gare ki Madam Bridget, saboda idan yara suna kwaikwayon abin da suke gani, wani abu kuma da na fahimta shine ana nuna wa waɗannan yara al'adu da bukukuwa da zarar sun fara girma kamar shekaru 9, 11 da 12, kuma ana koyar da su yadda za su zauna da namiji da kuma yadda za su kula da gida. Hakan kaɗai ba cin zarafi ba ne?
Shi yasa cikin dokar kare hakkin yara akwai inda ya yi maganar al'adu na gargajiya da kuma na addini, saboda illar da hakan yake yi ga al'umma. Kuma muna so mu daƙile hakan ta hanyar ƙarfafa wannan dokar tamu. Za mu yi iya ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa dokar nan ta yi aiki.
To bari a gurguje na daga Sister D. Shin kina ganin abin da Madam Bridget take faɗa cewar suna da shiri na magance wannan rudanin? Shin kina ganin hakan zai kawo wani sauyi idan suka aiwatar da wannan dokar?
To, ina fatan ganin sauyin, saboda abin da yake damuna shine ƙwarai muna ƙwato ƙananan yara mata daga aure, amma me muke musu ta fuskar walwala, me za su tarar idan sun fito? Mafi kyawun yanayin da za su iya samu shine ba su da wani abu sai jiran a sake yi musu aure. Yaushe za mu fara kawo mutane waɗanda suka taso daga wannan ƙauyen kamar malaman jinya ko 'yan sanda domin su nuna wa yaran nan cewa su ma za su iya samun ci gaba a rayuwa? Don haka ina ganin ya kamata mu faɗaɗa tunaninmu game da yadda za mu magance matsalar auren yara maimakon mu ɗauko su mu rasa yadda za mu yi da su.
Yawwa, to babu tsarin tattalin arziki na zamantakewa ne da zai hana waɗannan yaran yin aure? Shin ke ma Liyando kin yarda da haka?
Kwarai, saboda da yawan lokuta har ma a cikin birane, maimakon a samu ɗakunan karatu sai gidajen shan barasa, inda ake shaye-shaye da sauransu, da ƙarshe haka za su ƙare da yin aure. Sannan ƙarin bayani game da abin da Suzo da Sister D suka faɗa a zauren muhawara nan, duk da cewa zamani ya sauya, amma har yanzu tunaninmu bai sauya ba. Muna koyar da yaranmu cewa kamata ya a ce mata sun so launin ruwan hoda yayin da maza kuma shuɗin launi. Idan iyayenmu za su saya wa 'ya'yansu kayan wasa, suna saya wa yaran maza motocin wasa, su kuma mata 'yar tsana. Me hakan yake koyar da mata? Kamata ya a ce mace ta kasance a ɗakin girki. Kamata ya a ce ta haifi 'ya'ya, bai kamata ta yi tuƙi ba. Don haka muna buƙatar mu sauya al'adunmu, mu sauya tunaninmu, saboda komai ya ta'allaka ne da irin tunanin da muke da shi.
To bari na je wajen Madam Bridget saboda sun kawo hujjoji masu kwari ta ɓangaren kayayyakin makaranta. Saboda kamata ya ce yaran nan suna makaranta ne ba gidajen aure ba. Wani yunkuri kuke yi wajen ganin kun kawo kayayyakin amfani na makarantu ga yaran nan?
To a wannan karan karatu kyauta ne. Mun ware kuɗaɗe don tabbatar da cewa yara sun samu kuɗin kashewa na abin hawa da zai kawo su makaranta. Don haka muna da wannan shirin kuma yana aiki.
To shikenan, kina so ki magana?
Eh, haka ne, idan kika duba za ki ga ta ɓangaren karatu za ki iya cewa karatun akwai, amma karatun ba ingantacce ba ne. Idan kika zagaya da yawan makarantun za ki ga cewa ba su da isassun kayan aikin da za su yi karatu da su, wanda zai ɗauke yaran su sami ilimi ingantacce wanda ake buƙata. Dalilin da ya sa yaran suke tafiya suna fita suna yin auren wuri kenan.
A tunanina gwamnati ta yi ƙoƙari wajen dawo da yara makaranta, amma a baki kenan, amma a aikace ina ganin har yanzu da sauran abubuwan da ya kamata a yi, duk da cewar mun samu ci gaba a yanzu, amma bai kamata a ce an ɗauke su tsawon shekara 17 kafin a tsayar da dokar kare haƙƙin yara ba. Idan da gaske kun damu da abin da ya shafi yaran a ƙasar nan, shine nake nufin jin idan muka faɗi abu a baki ko a rubuce, ya kamata a ce an aiwatar da shi a zahiri, shine abin da ya kamata.
Yawa, to Corinne, me za ki ce game da wannan kema? Kema kin yarda cewar ba a aiwatar da waɗannan dokokin?
Ni zan ce ana aiwatar da su, amma kawo yanzu babu wani sauyi saboda a wuraren nan kamar a inda nake, idan za ki duba makarantun nawa ne a wajen, ba su da wani yawan da za su ɗauke kowa da kowa da ke unguwar. Don haka a tunanina ya kamata a ƙara gina makarantu ta yadda kowace yarinya mace za ta samu damar komawa makaranta, ta yadda ba yadda za a yi ta ba da wani uzurin cewa makarantu ne ba su da yawa shi yasa ban koma makaranta ba.
To bari na dawo gare ki game da tsarin tattalin arziki na zamantakewan da ake da su don tabbatar da cewar matan da aka karɓo sun samu damar da za su tsaya da kafar su. Shin kin yarda da cewar an ribatu da hakan a matakin ƙananan hukumomi kamar yanzu?
Za a iya aika musu da kuɗi kamar yadda darakta ta faɗa. Eh, ta faɗa. To amma me za su yi da shi? Shin akwai ƙwararru da za su koyar da su yadda za su yi kasuwanci ne? Ko za su fara yin wata sana'ar? Don haka daga nan yana da mahimmanci idan an ƙwato yaran nan daga gidan aure, suna da buƙatar wajen da za su samu nutsuwa. Nutsuwar da idan aka ce yau sun gudo daga gida ne saboda wani zai yi musu auren dole, dole ne a samar musu inda za su iya cin abinci, inda za su iya yin bacci, inda za su samu mafaka. Yana da mahimmanci a ce an samar musu da wayannan abubuwa.
To Corinne, a matsayin ki na yarinya mace, kina jin kina da wajen da za ki samu nutsuwa a wannan ƙasar?
Ni zan iya cewa eh, muna da su, amma kuma ba zan iya cewa ya kai 100% ba saboda.
Me wajen nutsuwa yake nufi a wajen ki?
A tunanina waje ne da kowane yaro yake samun karatu mai inganci ba tare da barazanar auren wuri ba ko kuma haihuwar wuri ko kuma wani damuwa. A ce yarinya tana da 'yanci a ƙasarta.
Amma idan kika duba waɗannan abubuwan da Corinne da ta lissafo, yana nuna cewar duba da abubuwan da muke faɗa akwai ƙaranci irin waɗannan wuraren ga yara.
Muna da tsari na kula da lafiyar matasa wanda ke samar da yanayin nutsuwa a gare su, duk da cewa ya fi ta'allaka ne a ɓangaren lafiyar ma'aurata.
To mun yarda cewar akwai waɗannan tsare-tsaren, amma shin ana zuwa a tabbatar ana aiwatar da su a zahiri, su mutane suna zuwa?
Kwarai kuwa, muna da kusan cibiyoyin ba da agaji guda 90 wanda za ki tarar akwai ma'aikatan inganta zamantakewa da 'yan sanda da ma'aikatan jinya don kula da kes irin waɗannan ɗin. Kuma manufar a nan ita ce za a ba wa yaron agaji, sannan ma'aikatan lafiyan za su ɗaukaka kes ɗin domin su tabbatar da abin.
A'a, to bari ina zuwa a gaggauce, bari na je wajen Mulema. Faɗa mana, shin gwamnati ta cika alkawarin da ta yi wa yaran, musamman ga yara mata, ta fuskar kafa dokoki da kuma amfani da su? Za ka iya cewa suna cika alkawuran su musamman ga mata tunda su ne abin ya fi shafa? To Mulema, muna so mu ƙara ji daga gare ka. Me za ka ce?
A'a, ba su cika ba.
Ba su cika ba ko?
Eh, abin da za ki duba shine bayan fito da dokar kare haƙƙin yara, manyan masu ruwa da tsaki na matsalar nan su ne ƙungiyoyi masu zaman kansu. Amma ki ayyana a ce gwamnati za ta fito ta ce za mu zauna mu kasance kan gaba wajen yaɗa dokar kare haƙƙin yara. Ya kasance kowane yaro da yarinya sun san cewa gwamnati ta damu da al'amuransu. To ki ɗauka cewa gwamnati ta shiga kafafen yaɗa labarai ta kirawo kuma masu ruwa da tsaki da sauran ƙungiyoyi akan matsalolin magana da ta shafi yara. Wannan kaɗai ina ganin zai nuna wa jama'a cewa gwamnati lallai ta damu da haƙƙin yaran gaba ɗaya.
Wato kana nufin ba sa aiwatar da wannan dokokin kenan. Kai ma ka da hakan kenan?
Eh, ƙwarai na yadda. Kuma ina tunanin idan za mu kalli wannan matsalar irin kallo na wata annoba kamar ta COVID-19, mun gani ana tawayar da kai, gwamnati tana magana da kafafen yada labarai a wurare. A kullum ana sanar da mu abubuwan da ke yi domin kare yaran ƙasar, domin duk a tabbatar da an kare mutanen ƙasar. Idan za a yi gangami irin wannan, za a yi a tabbatar da cewar an yada a kafafen sada zumunta, talabijin da kuma rediyo game da dokar kare haƙƙin yara. Mutane su ma su fito su yi gangami su nuna goyon bayan su, ba wai kawai gwamnati ita kaɗai ba. To bayanin zai kai ga al'umma, su waɗannan mutanen za su tabbatar da sun yi amfani da bayanan, za su yaɗa saƙon ta gwargwadon iya yadda za su iya domin zai kai ga karkara da kuma birane domin a samu kariya.
Yawa, wato wayar da kai na da mahimmanci. Amma a matsayinku na ƙungiya da ke wannan aiki, shin kina jin kuna samun ƙwarin gwiwa daga abokanan hulɗarku har ma da gwamnati a wannan yunƙurin na kawo sauyi ga rayuwar yara mata?
Eh, na imani gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta, kuma yunƙuri ne na haɗin gwiwa. Don haka, dole shugabannin addini su ma su shigo domin su ba da tasu gudunmawar. Muna da shugabannin gargajiya, sai sun fito da murya ɗaya, duba da cewa da yawan wannan aurarrakin suna fitowa ne daga ƙauyuka. Su wannan ƙauyukan ba su da wata hanyar wayewa, ba su da inda za su san abin da yake tafiya. To idan shugabannin gargajiya za su fito kwansu da kwarkwatar su su yi amfani da murya ɗaya domin daƙile hana auren ƙananan yara, to haƙiƙa za a samu abin da ake so. Na imani za a samu canje-canje da dama domin su ma yaran tabbas za su san cewa an taimake su wajen hana su yin aure da wuri. Tabbas idan ba a samu jajircewar waɗannan shugabannin ƙauyukan ba, haƙiƙa rayuwa za ta ci gaba da lalacewa, kuma abin da ba a so zai ci gaba da faruwa. To wani abu da muka gano, idan har mun kwato yarinya daga irin wannan auren wacce ta wuce shekarun zuwa makaranta ko kuma ba ta son komawa makaranta, to ya za a yi mu taimaka mata? Da akwai wani shiri da muke na tallafawa, muna aika yara su je su koyi sana'a har da difloma, a ba su shaidar kammala karatu, sannan mu ma kuma mu ba su tamu gudunmawar. Wato daga ɓangaren mu.
Bari ne ƙarin bayani, gwamnati za ta taimaka wa matasa da waɗanda suka tsinci kansu a cikin wannan halin. Akwai wani tallafi na CDF da za a yi amfani da shi wajen taimaka wa matasa, musamman yaran da aka kwato daga auren da aka musu, domin su samu abin da za su ci gaba da rayuwa da shi. Me yake biyo baya idan an kwato irin wannan yaran? Komawa suke su dinga aikata wani laifin wanda ya fi auren muni, kamar yin sace-sace, shaye-shaye da munanan ayyuka wanda matasa suke yi a yanzu. A gaskiya ya kamata a duba wannan al'amarin. To a tunanina wannan tallafin yana da mahimmanci kuma za a iya yin amfani da shi ya kuma amfani jama'a, musamman domin kare yara.
Muna buƙatar wata cibiya ta gyara tunani inda bayan aure sai a kai yarinya domin su samu
Wajibi ne?
An raba ta da ƙuruciyarta, muna buƙatar waɗannan cibiyoyin, kuma bayan an ƙwato su daga irin waɗannan auren suna buƙatar ƙwarin gwiwa, suna buƙatar samun waraka, da yadda za su tunkari mutanen da suka ci zarafinsu bayan yin aure. Don haka akwai buƙatar waɗannan cibiyoyi, kuma ina tunanin akwai abubuwa da dama da ya kamata gwamnati ta yi, ba iya wayar da kai da wasu tsare-tsare ba. Ya kamata a ce sun sa wani shiri da zai sa su ci gaba. Eh, dawo da su makaranta.
Yanzu bari mu maganar mafita. Duk mun ji bayanai game da abubuwan da yara suke fama da shi, amma yanzu za an fito da kara dokar haƙƙin yara. Me haka yake nufi kuma wane tsari zai kawo nan gaba?
A tunanin abu na farko da gwamnati ya kamata ta fara yi shine ta magance tushen auren yara, wato auren talauci. Magance talauci yunkuri ne da ba iya gwamnati kaɗai ya kamata ta yi ba, har ma da ƙungiyoyin al'umma da sauran masu ruwa da tsaki da ma kuma 'yan ƙasar su kansu. Don haka muna buƙatar mu magance talauci, sannan mu tabbatar mun wayar da kan jama'a game da auren yara da kuma muninsa, sannan mu tabbatar yayin da muke wayar da kansu mu raba musu wani abu mai mahimmanci, sannan mu ba su wani abu da za su yi amfani da shi wajen kawo ci gaban al'ummarsu, sannan mu tabbatar yara sun yi amfani da kariyar da aka tanadar musu.
Shin kina ganin iya wayar da kai ya wadatar?
Kuma zan iya cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Mutane nawa ne a gare su suka san hakkin kansu? Mutane nawa ne suka san 'yancin kansu? Kuma mutane nawa ne suka san abubuwan da aka tanadar musu domin su rayu? Sannan kuma mutane nawa ne suka san abubuwan da aka tanadar musu a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa? Sannan mutane nawa ne suka san hakkokin da aka tanadar musu cikin dokar aure? Sannan nawa ne suka san dokokin kare hakkin yara da aka fito da shi yanzu? Duk da kun san cewa irin wannan abin da ake faɗa, gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta ta ga ta watsa wannan bayanai. Abin da nake so na faɗa muku shine dole sai mun magance jahilci. Domin jahilci abu ne mai haɗarin gaske. Kuma ba wani abu ne yake jawo shi sai dan mutane ba su samu damarmaki ba. Bayanai ba sa zuwa gare su a wuraren da suke babu wutar lantarki, ƙananun wayoyi ne gare su, sannan wannan ƙananun wayoyin ba su da damar da za su shiga yanar gizo-gizo balle su samu irin bayanan da muke samu.
Yauwa, kana so ka faɗi wani abu game da kawo mafita, menene naka ra'ayin?
Wato zancen shine idan ana maganar kawar da abu, idan kana son sare bishiya kada ka sake yin tsiro ko kada ta sake yin tsiro, dole sai ka cire har jijiyarta ka tsige ta. Don haka ayyana a ce yaro ya san da cewar auren yara ba daidai ba ne kuma babban laifi ne kuma ba a yarda da shi ba, sannan kuma ma ba a yin sa. To za mu kai ga zamanin da an shafe auren yaran. Wani abu da ya kamata mu lura shine gwamnati ta samar da yanayin da ƙungiyoyi masu zaman kansu za su yi aiki. Mun san da cewar wannan babban ƙalubale ne, gwamnati kaɗai ba za ta iya shawo kan matsalar ba. Amma gwamnati ta samar da yanayin da ƙungiyoyi masu zaman kansu mabambanta za su yi aiki. Su ƙara wayar da kai akan haƙƙoƙi da kuma lafiyar yaran.
Eh, yawa, wannan yana da muhimmanci sosai. Yawa, Corinne, me zaki faɗa wa 'yan uwanki mata? 'Yan uwanki suna kallon ki a halin yanzu. Me zaki faɗa musu?
A taƙaice dai ni kasancewa ta na mace matashiya, Na yarda da karatu. Idan ka yi karatu, za ka zama dukkan abin da kake so ka zama a rayuwa. Yin auren wuri ba abu ne mai kyau ba. Hatta ita kalmar auren yara mata kamar ni yana da muni sosai. Don haka ya kamata a ce a daina yin wannan abubuwan. Ga kowane matashi da matashiya da suke kallo na, ya kamata su yi karatu domin su yi rayuwa mai inganci.
Wayo, to mun ji gagarumar matsala ce da ke faruwa a nan Afirka, musamman a nan Zambiya. Kuma bayan ji ta bakin yara da kuma abin da kuka ji daga bakin yaran da kuma masu ruwa da tsaki, wannan ba lamari ne mai daɗin ji ba. Gwamnati na iya ƙoƙarinta, amma lamarin ya yi tsamari. Muna fata dai wani abin alheri ne zai biyo baya bayan wannan al'amarin. Muna godiya da kasancewar ku tare da mu, sai mun sake haɗuwa wani lokacin, sai an jima.
Mun gode Fatima Loshi da wannan muhawara mai ilmantarwa. Dole ya kamata ƙasashe su mayar da hankali wajen ɗaukan mataki akan auren yara. Hakan ya zama dole don inganta lafiyar mata da kuma yara. Sannan zai ba wa miliyoyin yara mata damar da za su kai gagacinsu yadda ya kamata. Yanzu za mu bar ku da waƙar Rachel M da take magana akan haƙƙoƙin mata. Ni ne Ed Micah Jr. Mun gode da lokacin.
Chosen one, Rachel M. If the boys need their rights, if the girls need their rights too. When you go down the schools of Africa, girls lack menstrual materials. Yeah, it's embarrassing. Down in my home, Africa, they still believe in the traditional beliefs that the girl has to be circumcised. Wake up, justice!